Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da wasu labarai suka karaɗe shafukan sada zumunta akan cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa zai tsaya takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2027, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya musanta tare da cewa hakan wata kulalliya ce da 'yan Kwankwasiya ke son yin amfani da ita don lalata kyakkyawar alaƙarsa da shugaba Tinubu. Wasu rahotanni na nuni da cewa shugaba Tinubu ya umarci kamfanin mai na NNPCL ya biya tallafin man fetur biyo bayan ƙorafin da kamfanin ya na cewa duk wasu dubarunsa sun ƙare wajen ganin ya daidaita farashin man ba tare da biyan tallafi ba. Sabbin shugabannin tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta tabbatar da cewa za ta bi dukkan hanyoyin da suka dace wajen ganin sun dawo da martabar arewacin Najeriya da ma samarwa da matasa ayyukan yi don tabbatar da ingantaccen tsaro. Biyo bayan wani tonon silili kan wata badakalar siyo magani ba bisa ka'ida ba ta hanyar amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi da ɗan Bello ya saki a wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani. A ƙarshe gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ba shi da masaniya, don haka ya ba da umarnin ƙaddamar da bincike a kai. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. A safiyar yau Litinin aka wayi gari da wani labari da zai faranta wa 'yan Najeriya da dama rai. Wannan labari dai ba zai rasa nasaba da lamarin man fetur da tsadarsa ta daɗe tana ciwa mutane tuwo a ƙwarya ba. Jaridar Daily Trust ce ta fitar da labarin da ke nuni da cewa shugaba Tinubu ya ba wa kamfanin NPCL umarnin dawo da tallafin sakamakon koken da suka yi masa na gaza samar da daidaiton farashin man. Jaridar Zakabil ta rawaito cewa kamfanin na NNPCL zai daina shigar da wasu kuɗaɗen haraji ga asusun gwamnatin tarayya domin samun damar biyan tallafin. Idan za ku iya tunawa dai, tun a ranar da aka rantsar da shugaba Tinubu ya cire tallafin kai tsaye. Lamarin da ake ganin ya baiwa wahalhalun da 'yan Najeriya ke sha a yanzu ƙofar shigowa. Tuni dai al'umma suka shiga bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan batu, inda wasu da dama suke ganin kamar wannan batu bai wuce roman baka ba, duba da yadda gwamnatin a lokuta da dama ke cewa za ta yi abu, amma kuma daga baya sai a ji shiru. Sai dai shin dawo da tallafin man fetur ɗin idan ya tabbata zai kawo sauƙi ga rayuwar da ake fuskanta, kasancewar su ma 'yan kasuwa da tasu matsalar? Wannan ita ce tambayar da shirin Kowane Gauta ya miƙa wa masanin tattalin arzikin nan a nan Kano, Honorable Amanallah Ahmad Muhammad. Har ma ya ƙara da cewa ba iyaka man fetur ɗin ya kamata gwamnati ta iyakance kanta ba. Kamata ya ta shiga duk wani lamari na tattalin arziki domin magance nama ya da huromo ɗanyen da ake yi wa malam talaka.
In dai an dawo da wannan tsari, to ya kamata na faɗa maka kowane ɓangaren tattalin arzikinmu gwamnati ta shiga ta abin da muke cewa ta regulating ɗinsa. Kamar yadda na faɗa maka, dole a zauna da importers, dole a zauna da transporters, dole a zauna da manufacturers, kowa zauna a zauna da shi. Saboda na faɗa maka ba za a zo ana wa dukiyar ƙasa wa ka cika tashi ba, kowa kuma a bashi ya ci karansa ba babbaka ba. Saboda haka wannan ba ƙaramin aiki ba ne yanzu a gaban shugaban ƙasa, har da ya dawo da wannan ya ji koken talaka da masu hangen nesa da kuma masu kishin ƙasar. Saboda haka ya kamata a tsaya a tabbatar a ci gaba da cin amanar ƙasa ba, ba a ci gaba da ƙasar tattalin arzikin ƙasa ba. Ma'aikatan NBC da waɗansu wanda suke gefe ake ƙasar tattalin arzikin ƙasar nan, ana fakewa kullum da guzuma ana kashe karsana. Sannan kuma daga ƙarshe, duk in ana so na faɗa maka wannan ɗauki ba daɗi ya ƙare, kuma mu tabbatar da arzikin ƙasar mu ya zauna a ƙasar mu, shine mu tace mu a cikin gidan nan. Kullum ina faɗa maka gurɓataccen mai na gyaɗaɗi 100 ne, ba na gyaɗaɗi 10 ba ne. Saboda haka shi ma shugaban ƙasa ya kamata ya kafa abin da muke cewa presidential task force, wanda task force ne wanda babu sani babu sabo, a san menene matsayin ma refineries ɗin nan a shekara 10 nawa suka lashe, kuma yanzu menene matsayin gyaran da suke ciki. Saboda haka ɗan Najeriya ya gaji da gabara sa bai ga ƙaho ba.
Honorable Amanallah Ahmad Muhammad kenan, masanin tattalin arziki a nan jihar Kano. Da yake magana ake kan batun samar da mafita ga rayuwar al'ummar Najeriya. Ita ma ƙungiyar nan ta tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta ɗauki ɗamarar yin duk mai yiwuwa wajen ganin ta dawo da martabar Arewa da aka sani a baya, ta hanyar samarwa da matasa ayyukan yi tare da farfaɗo da ayyukan samar da tsaro da yankin yake fama da shi, bugu da ƙari har ma da farfaɗo da tattalin arziki. Waɗannan dalilai ne ya sa ƙungiyar ta shirya ziyarce-ziyarce ga manyan Arewa domin neman tabarraki da kuma ƙarin shawarwarin cimma wannan ƙuduri. Har ma a lokacin ziyarar muka jiyo shugaban kwamitin amintattun ƙungiyar ta ACF, Alhaji Bashir Dalhatu, wato Wazirin Dutse, na yin ƙarin haske ga manufofin ƙungiyar a lokacin da suka ziyarci attajirin ɗan kasuwan nan nan jihar Kano, Alhaji Aminu Ɗantata.
ACF yau ta zo ta sanar da mai girma cewa an yi sabon shugabanci wanda ya haɗu da mutanen da suke da shekaru da wato experience.
Isasshe wanda muke ganin in Allah ya yarda, duk da mun fara aikin nan a lokacin da Najeriya, kuma musamman Arewa, take cikin wani hali na matsi ta ko'ina: matsin rashin aikin yi, matsin rashin karatu, rashin matsi na yara barkatai akan titi, rashin ma yin noma da rashin abinci, amma cikin gidan Arewan kenan. A waje kuma mun fita kan Najeriya, ana ganin duk wani abu da ya kamata a musguna mana shi ake ta faman yi. To muna so mu sami shugabanninmu irin mu tabbatar muku da cewa mun lashe takobin Allah ya za mu yi duka abin da ya kamata mu yi, mu sadaukar da lokacinmu da abin da Allah ya huwace mana domin mu yi ƙoƙarin rage illolin da suke damun ma Arewa. Suna da yawan gaske, amma mu ma mun yi alkawarin cin musu. Ba za mu iya ci musu ɗin ba sai mun zo gabanku mun yi muku wannan bayani, kuma muku alkawarin sadaukar da kanmu akan wannan tsari da muka ɗauko, kuma mun roƙi tabarraki addu'a domin ci gaba da samun ƙarfin gwiwa da za mu ci gaba da yi wa wannan ƙasa tamu aikin da muke ganin watakila zai fito da mu daga cikin wannan dogon rami da muka fada.
Shugaban kwamitin amintattu kenan, Alhaji Bashir Dalhatu, Wazirin Dutse. Da wannan batu kuma bari shirin ya koma kan labarin ɓullar wasu fastocin takarar shugabancin ƙasa da ke ɗauke da hotunan shugaban jam'iyyar APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a matsayin ɗan takara daga yankin Arewa, yayin da gwamnan jihar Imo Uzo Udumma zai kasance a matsayin mataimakinsa daga ɓangaren kudancin Najeriya. Sai dai a wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar APC ta ƙasa Edwin Olofu ya fitar, ta musanta wannan batu tare da bayyana cewa mutane su yi watsi da shi, har ma sanarwar ta danganta lamarin da wata ƙullalliya daga tsagin 'yan Kwankwasiya waɗanda suke son lalata kyakkyawar alaƙar da ta Gandujan da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. To wannan kenan. A cikin wannan wata da muke ciki, 'yan siyasa daga ɓangarorin jam'iyyu daban-daban a nan jihar Kano sun fuskanci tonan silili bisa zarge-zargen da suke da alaƙa da almubazzaranci da dukiyar al'umma, sakamakon sakin wasu bayanan bidiyo da ɗan Bello Galadanci, wanda aka fi sani da ɗan Bello, yake yi a shafukan sada zumunta. Da farko dai ya saki wasu bayanai da suke nuni da irin zargin karkatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomi da tsohon kwamishina a gwamnatin Dr. Ganduje Murtala Sule Garo ya yi. Wannan bai huce ba, ɗan Bellon ya ƙara sakin wasu zarge-zargen da ke da alaƙa da almundanar kuɗi akan uwar gidan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Lamarin da ya yi wa 'yan adawa, musamman daga tsagin 'yan Kwankwasiya, daɗi. Sai dai kuma a wani lamari na fyaɗen 'yan kaɗanya da ɗan Bellon yake yi akan 'yan siyasar, kwatsam ya sake sakin wasu bayanai da ke nuni da cewa an yi amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba bisa ƙa'ida ba don siyo magungunan asibiti a wannan gwamnati mai ci ta Kwankwasiya. Lamarin da ya bar mutane da yawa na tafa hannu, kasancewar wannan zargi ya canja wa mutanen Kano kyakkyawan zaton da suke wa gwamnatin Abba Gida Gidan. Ko da yake a sanarwar da gwamnati ta fitar ta ofishin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Baba Halilu Dantiye, ta bayyana cewa ba ta da masaniya akan wannan lamari, sannan kuma a take ta umarci hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙar cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado akan ta bincika lamarin don fitar da haƙiƙanin gaskiyar zargin. Sai dai kuma bisa dukkanin alamu wannan mataki bai gamsar da shugaban ƙungiyar matasan APC Maja, Injiniya Mujahid Zaitawa ba, domin kuwa ya zargi gwamnatin da cewa wannan almundahana ba wannan ce ta farko ba, kuma batun bincike da suka ce za su yi, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa.
Wannan palliative na sallah babban nan, gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta bada tirela 20 na araba kayan abinci domin talakan jihar Kano su yi tasarrafi da shi a cikin sallah babba. Sai a wannan sati aka samu wannan badakala ta kaya da ake zargi an same su a gidan chief of staff na gwamnatin jihar Kano, bayan sun hana talakawa kuɗaɗe, sannan abincin da talaka zai ci a ce wai wa'annan mutane shi ma sai sun bi shi sun ɓoye. Wannan takaici yasa na kai ƙara EFCC, suka je gwamnati ta bawa chief of staff kwaba, aka ce kotu ta bashi kariya a matsayin kar a binciki sata. Wannan bakin ciki ba ƙarami bane. Wannan shine yasa muka kai kara ga shugabancin jam'iyya na ƙasa, muka ɗauki wannan korafi muka kai wa ofishin chief of staff na sakataren gwamnati. Daga nan aka ba mu clearance, muka shigar da korafi gaban hukumar yaƙi da hukunta ma'aikata ta ƙasa ICPC. Yanzu a cikin Accountant General wannan badakala ta 2.4 billion tana ofishinsa, wanda aka fidda kuɗaɗe aka tura Kazo Nazo Global Concept da Meye Duniya Global Company na wa'annan adadin kuɗi da bincike ya hau kansu a hukumar kula da ɗa'an ma'aikata ta ƙasa. Shine wanda muka shiga da wannan korafi, muke sanar da al'ummar jihar Kano mun mika ɗaya korafin gaban hukumar EFCC na iyalan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wani kamfani da ake kira Nobad Pharmaceutical, wanda badakalar kuɗaɗe na tashin hankali wanda ake ɗaukar kuɗin local government ake zuwa ana batar da su. Hukumar EFCC ta karɓi wannan korafi, za kuma ta zo ta daka wawa, domin mun yi kira gare ta da ta rufe account ɗin 44 local government domin gudanar.
Da wannan bincike domin a tabbatar da inda gaskiya take.
Musa Mujahid Zaitawa na kammala zube nasa zargin ne, shi ma tsohon SA Honorable Shehu Isa Direba ya karɓa tare da bayyana cewa biyayyar da gwamnan Kano yake yi wa jagoran Kwankwasiyya ce ta sa gwamnatin tasa take samun kanta cikin tasgaro. Kamata ya yabi salon Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ƙin karɓar kowane irin umarni daga gun madugun. Wataƙila hakan ta sa ya cimma nasara.
Yanzu dabara da shawara ta rage ga mai shiga rijiya, shi mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, ko dai ya zauna ya ci gaba da biyayya ga Rabiu, yana cutar da al'ummar Kano kuma yana saba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma wanda zai je ya tadda shi, domin rantsuwa ya karɓa, ya rantse da Qur'ani zai bi ka'idoji, zai cika dukkanin wasu sharaɗai, kuma zai kare haƙƙin al'ummar jihar Kano. Amma yanzu ƙarara ta bayyana irin badakalar da ake yi ta nuna cewa magana ce wadda yake karɓar umarni. To a ɗayan biyu ne, ko dai ya zara takofinsa ya irin abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, ya kwaci kansa kuma ya yi wa al'ummar Kano aiki, kuma ya hana babban ɓeran ɗinka ya kwashe kuɗin al'ummar jihar Kano. To ko dai ya yi wannan, ko kuma ya zauna ya ci gaba da biyayya ta ƙarya, yana ƙwarar kansa, yana ƙwara al'ummar Kano, domin akwai ranar ƙin dillanci. Abin da zai bani haushi da takaici, wato na yi mamaki gaskiya a sanin da na yau Kwamar Aminu Abdulsalam, in dai wannan abin ya faru ta hannunsa, to zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma Kwamar, ka ba mu kunya, domin ba mu zace ka haka ba. Ummar Kano su fahimta, su ware, su tantance da bancin makaho, su gane abin da aka yi musu a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yadda aka tsare dukiyar al'umma, saɓanin abin da ake yi yanzu na kashe mu raba da ba 'yan uwa da surukai mukamai, an ƙyale 'yan jam'iyyar Kwankwasiya cikin wahala.
Sai dai kuma a daidai lokacin da Shehu Isa Direba ke caccakar tsarin tafiyar gwamnatin NNPP dangane da wannan dambarwar sayan magani da kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar Kano. A gefe guda kuma shugaban hukumar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa tuni sun fara gudanar da bincike akan wannan dambarwa bisa umarnin mai girma gwamnan Kano. Sannan kuma ya ƙara da cewa akwai buƙatar mutane su daina siyasantar da al'amarin.
In bincike ne ma zaka ce na yau mai girma gwamna waya, tun daga nan mu muka fara binciken mu as far as we are concerned. Na kira shi, na tambaye shi aiza ko ya san da maganar. Mai girma gwamna bai san da shi ba, kuma ya bada marching order cewa yana son zuwa wani ɗan lokaci in kawo masa rahoto akan wannan case. Akwai mutanen local government suna office yanzu, an gayyato su, akwai wasu cashiers sun zo, sannan kuma na san akwai ma'aikatar ƙananan hukumomi za su zo. Kuma ba wai mun tsaya iya nan ba, mun rubuta takardu, muna neman bayanai, muna neman ita kanta kwangilar, muna neman duk hanyoyin da ake yi a bi tsarin kwangila ko pre-contract processes da post-contract processes da kuma yadda aka bi ma ka'idar claim na payment din da sauransu. To sannan kuma mun tura mutanen mu yanzu haka, mun raba su team uku, sun tafi local government, suna duba store store na local government su gani akwai maganin, in babu maganin akwai wani abu makamancin wannan a karamar hukumar. To wannan kaga shi zai bamu dama. Sannan kuma mu mun bincika account din, na tabbatar yanzu mutanen mu sun je bankin zan su karɓo statement of account din, su kuma tabbatar da waɗannan kuɗin da ake zargi sun shiga din. To sun shiga, ya kai da su, kuma ina suka tafi? Abinda nake karin jan hankali a nan gurin, kaga wasu suna ƙoƙarin saka fiye siyasa a cikin ko mischief cewa a mataimakin gwamna ake bincika, a wani ake bincika. Mu ba haka muka ce ba. Mu abin da muka ce shine muna yin bincike mu ga wane ne yayi kaza, me kuma yayi kaza.
Ta yaya tsammanin zargin zai tsallake shi mataimakin gwamna, kasancewar shi ne kwamishina na ma'aikatar ƙananan hukumomi?
Bincike dai, abin da nake tabbatar da al'ummar jihar Kano shine za mu ɗauki wannan case kafa kowane irin case da ake yi.
Ko da misali binciken ya kai ga shi mataimakin gwamnan, akwai yiwuwar shi ma a bibi yadda aka haihu a ragaya?
Ban sani ba ko ka san cewa mataimakin gwamna yana da immunity.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, shugaban anti-corruption a nan jihar Kano. Da wannan kuma bari shirin ya kai ziyara yankin Kano ta Kudu a can karamar hukumar Sumaila don ɗauko muku jawabin godiya bisa rabon babura da gwamnatin jihar Kano ta yi don samar da ingantaccen tsaro a Sumaila daga bakin kantoman karamar hukumar Honorable Siraja Idris Kanawa.
A ƙoƙari na shawo kan barazanar tsaro da bunƙasa zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya, gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma mataimakinsa wanda shi ne kwamishinan ƙananan hukumomi, Kumar Aminu Abdulsalamu, sun fi halin wannan jagoranci na wannan ƙaramar hukuma ta Sumaila sayan baburan hawa domin raba wa jami'an tsaro don jin daɗin gudanar da ayyukansu na tsaro lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Sumaila, wanda a yau zan miƙa su gare ku. A nan zan yi amfani da wannan dama domin gode wa mai girma sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, wanda yake ba mu gudunmawa da haɗin kai dare da rana wajen gudanarwa da aiwatarwa da ayyukan ci gaban ƙaramar hukumar Sumaila. Daga ƙarshe ina mai shaida muku cewa ni a koda yaushe ƙofa ta a buɗe take domin sauraro da kuma karɓar shawarwarinku dangane da harkar tsaro da samar da zaman lafiya a dukkan faɗin ƙaramar hukumar Sumaila da jihar Kano baki ɗaya.
Da jawabin na Honorable Idris Kanawa, shirin zai shilla ɓangaren Kano ta Arewa, inda suma muka jiyo wakilin Ɗanbatta da Makoɗa a majalisar tarayya, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, na bayyana jin daɗinsa a daidai lokacin da yake wa al'ummarsa rabon kaɓakin arziki don rage musu raɗaɗin rayuwa.
A karo na uku na tallafawa al'umma domin rage raɗaɗi. Waɗannan kayayyaki, kamar yadda ake kallon su, mutum 50 matasa maza za a ba su injin ban ruwa, sannan kuma mata guda 25 za su amfana da keken ɗinki, mata guda 25 za su amfana da injin markaɗe. Saboda yanayi da al'umma ke ciki, sai muka yi tunani ya kamata a ɗauki mutane, tallafa musu da kuɗaɗe domin rage raɗaɗi na wannan yanayin tattalin arziki. Akwai mutum 1,100, kowannen su zai amfana da naira 20,000. Waɗannan mutum 1,100 an zaƙulo su daga ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa. Ka zo haɗa lissafi, sai ga mutane guda 50 sun hau kimanin naira miliyan 1. Na ce to ba komi, za a cika. Yanzu kuɗi jimla ya kama naira miliyan 23, su za a rabar a wannan wuri da izinin Ubangiji.
Bayan kammala jawabin Honorable Hamisu Cidarin ne, shi ma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Honorable Idris Haruna Zago, yake bayyana farin cikinsa bisa wannan rabon kaɓakin arziki da Honorable Cidarin ya yi.
Dama dai wannan kusan shine abin da muka zata daga gare shi, cewa in Allah ya taimake mu muka zaɓe muka tura shi Abuja, babu shakka zai kwatanta mana adalci fiye da wanda muka fara turawa da a baya. Don haka a wannan gaba ma nake istighfari, muke roƙon Allah ya yafe mana tura wancan mutum da muka yi Abuja, ya je wai shekara 12 amma bai tsina wa al'ummar ƙananan kuma mata da Makoda komai ba. Ya dai je ya azurta kansa da 'ya'yansa, wanda alhamdulillah a wannan karo mun tura mutumin kirki wanda ya san ciwon al'umma, yake ƙoƙari ya kawo dukiyarsa banda wanda ma ya nemo daga gwamnati, yake ƙoƙari ya ebo na aljihunsa ma ya ƙara don ya ba al'umma Ɗanbatta da Makoda. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya ƙara sawa ya jajirce wajen nemo wa Ɗanbatta da Makoda ayyuka na ci gaba kamar tituna da makarantu da dukkan wasu abubuwa da cewa ba za mu manta da shi ba. Saboda muna godiya ƙwarai da gaske da Hamisu Ibrahim Cidari, dan majalisar tarayya mai wakil da karamar kuma Ɗanbatta da Makoda, bayan da ya samo daga aikin majalisa ya ebi kuɗin sa na aljihunsa har naira miliyan 21 ya ba al'ummomin ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoda. Wannan abun mu jinjina masa ne.
Da jawabin na Honorable Idris Haruna Zago, shirin zai dawo siyasar Kano kayan da na'in, wacce a yanzu alƙiblar ta juyo kan batun abubuwan da suka shafi shirye-shiryen zaɓe da za a yi ba da jimawa ba, inda za mu yi burki a gidan jam'iyyar APC da muka jiyo Honorable Sani Lawan Jingau na ƙorafi akan hukumar zaɓe ta KANSIEC bisa yanka kuɗin fam da ta yi akan naira miliyan 10 ga ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma da kuma naira miliyan 5 ga ɗan takarar kansila, wanda ya ce hakan sam bai kamata ba, musamman ma idan aka dubi halin da ake ciki na matsi.
Wannan abin da suka sa na maganar sai dan neman ciyaman ya biya naira miliyan 10 tare da miliyan 1 tana gani ina so, ko kansila ya ba da naira miliyan 5, wannan ba daidai ba ne ba a daidai wannan gabar da ake fama da zafin talauci. Sai dai idan sun yi haka da manufa, ana son mutane masu mutunci waɗanda suke trader su ko kuma suke noman su ko suke sana'a su za su iya ɗauko wannan kuɗi sai sun sa harkar siyasa ne. Ai wannan za ta ƙara buɗe wasu hanyoyi da za a samar da cin hanci da rashawa, domin mai duk mutumin da ya ɗebo mulamulan nerori yanzu ya saka a wannan siyasa, baka da damar ka ce idan ya samu kayan mutane ba zai taɓa ba. Wannan kuɗi da aka sa yana nuna cewa mu 'yan adawa kenan, mu da ba mu karɓi kuɗin gwamnatin tarayya ba kenan, mu an hana mu shiga cikin takara da zaɓe kenan.
Su waye suka karɓi kuɗin gwamnatin tarayya?
Waɗanda aka turo jihar Kano sama da naira biliyan 570 wanda take hannunsu yanzu babu aiki a ƙasa, kaga suna da farcen susar da su iya zuwa su abin da suka ga dama.
Na aikace-aikacen da take aiwatarwa a zahiri.
Idan ban da aiki guda biyu da ake ta cakulkula a kansa na wannan gadojin da ba za su gamu a yanzu ba, me ake a jihar Kano? An kawo tallafi an ki kawowa, an kawo shinkafa da za a bayar, lamba 4 ya ɓoye ta a sto ɗinsa. Ko da yake a wurare daban-daban na ma'aikatu, kwamishinan tasu guda ita ma an taɓa bata kaya irin wannan, Amina ya codi, aka rinka binta mazaɓa mazaɓa ana a tare a tare.
Sani Lawan Jingau na kammala nasa korafin, shi ma Nura Gyare Kawaji ya shigo da nasa tare da kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan ya kamata ya saka waɗanda suka wahalta wa tafiyar Kwankwasiyya, har ma ya ƙara da cewa duk da shi ɗan jam'iyyar APC ne, yana goyon bayan takarar Honorable Bashir Sanata a ƙaramar hukumar Birni, domin kuwa sanatan ɗan gwagwarmaya ne a tsarin tafiyar Kwankwasiyya.
Lokaci ne ya yi da muke ganin ya zame mana wajibi da ɗan jam'iyyar APC, da ɗan jam'iyyar PDP, da ɗan jam'iyyar NNPP, matuƙar kana magana a rediyo, daga lokacin da aka fara saka shirin siyasa a rediyo a jihar Kano zuwa yanzu, kowa i fito ya zo mu ɓara don mu yi kira ga mai girma madugun ɗariƙar Kwankwasiya da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, cewar ya Mata duk wanda ya ci ladan kuturu to ya taimaka ya yi masa aski.
Kai ɗan jam'iyyar APC ne, batun da kake kuma jam'iyyar NNPP ce.
Magana da muke akan Bashir Sanata, magana muke yi ta mutumin da ake cikin gwagwarmayar siyasa da su suke iya dangwarar da kowane irin jin daɗi su bi madugun nan na ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. In dai haka ne kuwa, lokacin ramukon biki ne ya zo, lokaci ne na matasa, kamar yadda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi da mai girma gwamnan jihar Kano suka ba wa matasa damammaki da yawa a wannan tsarin gwamnatin, wanda mu ma 'yan adawa muka gamsu. To muna ba da shawara, in har matuƙar magana ake ta dawo da hayyacin ƙananan hukumomi, kususan ƙaramar hukumar birni, to babu wanda ya fi cancanta ya zama shine Bashir Sanata.
Ko da yake Nura Gyare na koɗa nasa gwanin a ƙaramar hukumar birni, hakan bai hana su ma mutanen ƙaramar hukumar Tarauni shigowa da wani kashedi ga kantomansu ba, bisa alamun da suka gani daga gare shi na ƙoƙarin ci gaba da zama a wannan kujera. Kamar yadda Aminu Gwamna gyaɗi-gyaɗi yake cewa tunda ya ci rabansa ya kamata ya koma gefe domin ya baiwa tsantsar 'yan Kwankwasiya damar shigowa.
Dama jagora ya gaya mana cewa duk wanda ya karɓi kantomanci ba shi ba magana ya zo ya ce zai mana takara, domin Kwankwasiya ana da yawa kuma kowa yana da irin bukatarsa. Ga kai da mai gidanka kuna yin abin da kuka ga dama a ƙaramar hukumar Tarauni. To lokaci yayi da za mu tabbatar muku da cewa wannan kadamin an yi an gama. Yanzu kamar hukumar Tarauni a tsarin mazaɓar shi kanshi jagoran nasu da yake jan tawagar tasu, ko wani matashi yana nan kaninmu ne Isa Asalafi yana nan zai yi takara, ba mu sani ba wace takara zai yi, shin ƙaramar hukumar zai karɓa, a'a kujerar tasa ma zai zo ya karɓa, Allah masani. Kuma gashi a jam'iyyar APC fa yake. Saboda haka ƙalubale ne mu yan karamar hukumar taron mu sani cewa Kwankwasiya gidanmu ba a yin sabal tabalke, umarni ake karɓa daga hannun jagora. Saboda haka mu jira mu ga abin da jagora zai yi a karamar hukumar taron.
Shi wannan kantoma komai nagartarsa kenan, al'umma sakura kada su nuna sha'awar ya
Ai nagartarsa shi yake sawa Ahmad Muhammad sai kure, wallahi ya fi shi nagarta kuma ya fi shi cancanta. Shi fa asalin dan gargajiyar Kwankwasiya karamar hukumar taron ne wancan. Ina gaya muku kantoman nan ba minantin da shi ba, shi kanshi jagoran nasu da yake magana mai gidansa ne a Kwankwasiya.
Ko dai kun razana ne da wanda kace ɗaya tsagin za su tsare
Allah ba malam, tsoro suke ji, sun daɗe suna cin apple muna cin goro ba, kuma sai sun yi haƙuri sun ci ɗinya, wallahi mun sha inibi.
Aminu Gwamna gyaɗi-gyaɗi kenan. Har yanzu dai muna kan batun baje hajar nema wa 'yan takara kujeru daban-daban a ƙananan hukumomin jihar Kano. Domin kuwa su ma mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso sun zo da tallar nasu gwanin da suke ganin shi kaɗai ne zai tsamo musu kitse daga wuta, ta bakin Tukur Ahmad Ja'oji.
Na yabi Honorable Hakibu Isa Murtala abubuwan da ya yi a ƙaramar hukumar Kumbotso, shi yasa ina kira da shugabannin jam'iyya na ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman jagora, da su zaɓo cancanta a wannan lokaci da ya yi na zaɓen ciyamomi a jihar Kano.
Wannan da kake yabo, kamar waɗanne ayyuka ya wanda idan mutane suka ji za su san cewa eh lalle ya aikata abubuwan da kake faɗa?
Yau shekara ɗaya kenan da bashi SSA a wannan gwamnatin, amma ya sama wa matasanmu waɗanda ba su da za a yi su yi karatu, ya sama musu admission a Sa'adatu Rimi mutum 27. Sannan bayan haka School of Nurse ta kusa da asibitin Aminu Kano, nan ma ya sama mata guda biyar su ma ofa. Sannan bayan haka ya tafi Kano Polytechnic, nan ma ya je ya sama mutum 30 su ma admission a wannan makaranta. Dole ne mu yabe shi a ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma muna kira da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso da su zo su zaɓi Honorable Hakibu Isa Murtala.
A wace kujera za a zaɓe shi?
A kujerar ciyaman. Akwai waɗanda ma'aikata ne sun kai ƙarin matsayi a wannan ƙaramar hukuma, amma daga zuwansa haka ya mai da su headmaster mutum uku. Bayan haka kuma akwai wasu ma waɗanda su ma ya ɗaga likafar su a ma'aikatar ilimi ta wannan ƙaramar hukumar Kumbotso daga zuwansa, saboda shi fa aiki ya zo ba wasa ba a wannan ƙaramar hukuma. Shi yasa ina kira da mata da matasa da su fito su zaɓi Hakibu Isa Murtala a ƙaramar hukumar Kumbotso domin su zaɓi cancanta.
Da kalaman na Tukur Ja'oji, shirin zai bulaguro zuwa jihar Jigawa domin ɗauko wani kira da Rabi'u Magami yake yi wa jama'ar jihar Jigawan akan cewa ya kamata su cire duk wani tsammanin samun roman dimokuraɗiyya bisa ibtila'in ɓannan ruwa da aka samu a sassan jihar Jigawan. Har ma ya ƙara da cewa gwamnatin ƙarƙashin jagorancin gwamna na Maji Moɗi ba abin da za ta yi musu. Don haka da zarar lokacin zaɓen gwamna ya zo, saɗi su kaɗawa jam'iyyar PDP ƙuri'a.
Shi kansa gwamnan abin ka tausaya man ne, ba shi da mashawarta, kuma waɗanda suke taimaka masa a gwamnatin mutane ne waɗanda kawai shi yake son su, amma su ba sa son sa. Ni abin da nake zargi ma, waɗannan makarraban gwamnati na jihar Jigawa ba su da wani tunani illa su kifar da gwamnatin nan, domin duk wanda ya kalli yanayin yadda tsarin jihar Jigawa take tafiya a yanzu ya san gwamnatin bata mori mataimaka ba. Domin yanzu idan ka ɗauki matsalan nan ta ruwa da take cin garurruka daban-daban a jihar Jigawa, kowace local government akwai Wanda yake wakili ne na gwamnati, wanda shi ma da shi ake yin wannan gwamnatin a wannan yankin. Amma idan ka je sai kai bincike ka ga wannan ta'adin ruwa me ya je yayi na gudunmawa kafin gwamna ya zo, ko ku a'a komai jira za a yi sai gwamna ya zo. Kai kwamishina, kai advisor, kai SA, kai waye, duk wannan mukamin da aka baku ake buɗa muku kuke samun kuɗi a gwamnati, me ye amfanin ku da ba za ku je ku fara yin wani abu kafin gwamna ya zo ba? Ko abinci ku siya ku ba wa mutane mana su ci. Idan ka je garurrukan nan wanda suka samu ibtila'in ruwa, wallahi sai ka zub da hawaye. Kuma a zuwa wannan lokacin da gwamna ya je, akwai guraren da har yanzu tallafi bai je musu ba, kuma su ma sun haɗu da wannan ibtila'in. To abin da nake so na tabbatar da al'ummar jihar Jigawa shine wannan gwamnati ba ta da kan gado, ba ta da niyyar ta taimake ku. Kawai mu tattara al'amarin nan, mu jira lokaci yayi mu kifar da wannan gwamnati, mu zaɓi Alhaji Mustapha Sule Lamido a matsayin gwamnan jihar Jigawa domin mu fita daga cikin wannan masifa.
Rabi Magami kenan, ɗan ƙungiyar Gobe ta Allah ce daga jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sulu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.